Labari mai matuƙar daɗi ga al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar. A ranar jiya ne wasu bayanai suka fito wanda suka bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ta amshe lasisi da kuma kaso 100% na kamfanin Orano, wato kamfanin nan da yake haƙar ma'adanai a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda ya ɗauki kimanin shekaru 60 da wani abu a cikin ƙasar yana kwasar arziki na ƙasar, yana fitar da shi cikin ƙasar ba tare da ware ma ƙasar wani kaso wanda ya taka kara ya karya ba. Amma a halin yanzu bayanai sun yi nuni da cewa kamfanin na Orano sarrafa shi ya dawo ƙarƙashin gwamnatin ƙasar, saɓanin a kwanakin bayan da ta dakatar da shi, wanda a halin yanzu 100% kamfanin yana ƙarƙashin kulawar gwamnatin CNSP ne, wanda a ranar jiya Laraba ne aka fitar da sanarwa akan cewa an amshe kaso mafi rinjaye, wato 100% akan kamfanin, wanda kulawa da sarrafawa ta kamfanin halin yanzu tana ƙarƙashin gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Hakan da ya biyo bayan wani dogon bincike da gwamnatin ƙasar ne ta yi, inda ta tabbatar da cewa a halin yanzu cin mutunci da kuma ayyukan da aka yi ba bisa ka'ida ba, matuƙar za a auna shi da biyan alhaki da kuma biyan diyoyi, to kamfanin ne kawai za a amshe daga mallakin ƙasar Faransa ya dawo mallakin ƙasar Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu za a iya cewa kamfanin Orano da duk wasu kayayyaki da ya mallaka wanda yake amfani da su domin haƙo arziki na ƙarƙashin ƙasa a cikin ƙasar, musamman ma ma'adanin uranium wanda ake haɗa nukiliya da shi, da kuma wasu abubuwa na musamman wanda ake da shi a ƙasashe irin ƙasashen Turawa, kama daga wutar lantarki da kuma ƙera wasu makamai na musamman, wanda har makami na mai linzami ana amfani da shi wannan sinadari na uranium. A halin yanzu dai za a iya cewa wannan babban aiki ne wanda gwamnatin CNSP ne ta yi, wanda babu wani wanda ba zai amfani da wannan aikin ba, musamman ma ɗan cikin ƙasa na Jamhuriyar Nijar. A nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan kamfanin zai ci gaba da aiki ta hanyar gino ma'adanai a cikin ƙasar, inda gwamnatin ƙasar ita ce take da iko kaɗai akan abin da za a yi da abin da aka haƙo da kuma abin da ba za a iya yi ba. Idan aka ce an amshe lasisi, ba wai idan aka ce an amshe lasisi ana nufin cewa an amshe lasisi ne kamfanin zai iya kwashewa daga ƙasar ya tafi wani wuri. To amma ƙwace kaso 100% na kamfanin yana nufin cewa kamfanin ya dawo yanzu mallakin ƙasar Nijar ne, ko kuma za a iya cewa gwamnatin CNSP ce ita ce kaɗai take da iko akan kamfanin. Babu abin da wata ƙasa za ta iya yi akan kamfanin matuƙar ba gwamnatin ce ta sanya ba. Wannan babban abin farin ciki ne, kuma bayanai sun yi nuni da cewa a inda kamfanin na Orano yake ayyuka da kuma inda yake da kayayyakin ayyuka a cikin ƙasar, musamman ma yankin nan na jihar Agadez, kamfanin a halin yanzu an jibge sojoji wanda suke kula da kayayyakin aiki da ma shige da ficen duk wasu wanda za su iya shiga wajen ko kuma wanda za su iya fita a wajen. An jibge sojoji. Ba wasu bayanai sun yi nuni da cewa ma ba shiga ba wuta a halin yanzu a cikin wurin. Kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan gwamnatin za ta ci gaba da aiki da kamfanin, za ta ci gaba da aiki da kamfanin, za ta ci gaba da amfani da shi kamar yadda aka saba, kuma za ta ringa yin abubuwa wanda ya kamata. Kuma duk wasu masu kula da kamfanin, wato wasu daraktoci da kuma wasu masu bayar da umarni a cikin kamfanonin, gwamnatin za ta kore su ta maida su cikin ƙasa, inda za ta maye gurbin su da 'yan cikin ƙasa wanda su ne za su ringa kula da abubuwan da za a ringa haƙowa a kamfanin da ma shige da ficen da duk wasu abubuwa wanda za a yi haƙowa wanda ya shafi arzikin ma'adanai wanda za a haƙo a kamfanin na Orano. Ba shakka dai a halin yanzu ƙasar Faransa tana karewa a cikin ƙasashen na Afirka, musamman ma ƙasashen yankin Sahel. Wannan babban abin farin ciki ne kuma abin son barka. Duk wani ɗan Nijar ya kamata ya farin ciki da wannan al'amari. Hakan dai yana zuwa lokacin da wasu 'yan ƙasa suke zargin gwamnatin da wai yin ma wani aiki. To wannan ma babban abu ne wanda za a iya ɗaukar shi a matsayin hujja akan cewa gwamnatin CNSP bata zo don ta yi ma wani aiki ba, face talakawa wanda suke zaune a cikin ƙasar, kuma yanda suka ɗauki alƙawari na cewa ba za su ba ma 'yan ƙasa kunya ba, kuma za su yi aiki sau da ƙafa domin su tabbatar da cewa ƙasar ta samu cikakken inci, haka zalika ƙasar ta samu mafita a duk wani yanayi da za ta shiga, kuma ƙasar ta dogara da kanta ba tare da dogaro da wasu ƙasashe ba. Amma dai har ila yanzu dai babu wata sanarwa wadda kamfanin ya fitar ko kuma gwamnatin CNSP ta fitar, sai dai bayanai wanda suke nuna cewa sun tabbatar da cewa wannan batu gaskiya ne, domin kafofi na yaɗa labarai na cikin ƙasar Nijar wanda suke wallafa al'amuran da ya shafi cikin ƙasar ba za su taɓa ƙarya a cikin irin wannan al'amari ba. Kuma ba shakka ita kanta gwamnatin ƙasar ta Faransa har yanzu bata ce uffan ba. Sai dai dama kowa ya sani ƙasar ta Faransa ƙasa ce wadda bata cika yin bayani akan wasu abubuwa wanda suka faru da ita ba ko suka faru da wasu al'amari na ƙasar ta, matuƙar abu ne wanda ba za a ji daɗin shi ba, dan dai ba wani abu ba ne na zubar da mutunci wata ƙasa ba. Irin wannan aiki na san barka da wuya dama ita ƙasar Faransa ta fito ta yi bayani akan shi. Amma za mu jira, za mu kuma zira ido mu gani shin ƙasar ta Faransa za ta ce wani abu akai ko kuma ita gwamnatin ta Jamhuriyar Nijar za ta fito ta bayyana dalili. Sai dai kuma dalili dama a fili yake akan cewa kamfanin na Orano ya gino arzika da dama a cikin ƙasar, inda ya kwashe ya kai ƙasar. Kuma azantawar da shugaban ƙasar ya yi a kwanaki, wato General Abdulrahman Tchiani, Ya ce duk wasu abubuwa wanda aka sata a cikin ƙasar, to za a dawo da su. Alamu sun yi nuni da cewa an fara dawo da abin da aka sata a cikin.
Lugudan wuta ne ta sama da ƙasa babu ƙaƙƙautawa daga sojojin Nijar kan 'yan ta'adda da ke da tunga a iyakar Nijar, Mali da Burkina Faso. Akalla 'yan ta'adda 100 ne wasu rahotanni da ba na hukuma ba suka tabbatar sun haɗu da ajalinsu a yayin wani barin wuta da suka sha daga dakarun Nijar, tare da ƙone waɗansu tarin baburansu a tsakanin garuruwan Tera da Goruwal da ke cikin jihar Tillaberi mai iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke zama mahaɗar 'yan ta'addai. Wani malamin makaranta da muka saka sunansa saboda dalilai na tsaro da ke koyarwa a yankin ya tabbatar wa DW Hausa wannan nasara ta sojojin Nijar ɗin kan 'yan ta'addar.
Yanzu yanzu maganan da nake muku, rassamdi sun kawo operation nasu cikin dajin Fone ko Tagyo zuwa Tartako zuwa Kokoro har Goruwal. Wallahi tun cikin kasuwa abun sun kashe ma kowa bai san nomburcin ba. Suna can actuellement sun yi occupé zone duka, tun a ɗauka tun Tartako zuwa Foneko zuwa Goruwal zuwa Kokoro, duk sojawa ne. Vraiment muna jinjina musu tun wallahi tunda an kawo sabon comzone kin na Tera. Wallahi alhamdulillah, abun da sun ka ƙone ma ba a san iyakansu ba. Wani sun kawo ma tun jiya an kawo su garin ga suna Tera, actuellement ana musu investigation. Sojojin mu wallahi vraiment muna jinjina musu tun wallahi suna ta abun hada daji su da 'yan ta'adda. Wallahi tun da yanzu dai nake muku magana, wallahi mutanen Tera ma yanzu population cin vraiment suna jin daɗi, sun ce rabon su da irin wanga wallahi shekaru da shekaru. Amma alhamdulillah tun da sabon comzone cin ya zo, wallahi alhamdulillah mutane suna jin daɗi, wallahi ana jinjina musu, sun kawo kayan aiki gaskiya.
Tsananta hare-haren 'yan ta'adda a baya-bayan nan a yankin na Tera tare da kashe fararen hula da kwashe musu dabbobi ne ya ƙara harzuka jami'an tsaron ƙasar, har ta kai ga sun yi musu ƙofar rago ta ƙasa da sama domin fatattakar su, in ji wasu mazauna yankin. Malam Ahmadu Haruna Mega, shugaban ƙungiyar fafutukar kare hakkin 'yan Tilaberi, ya bayyana jin daɗinsu da gamsuwa dangane da wannan nasara ta sojojin ƙasar.
Labarin da muka samu ya kai wajen 'yan ta'adda wajen 100 da aka halka da motunansu, kuma za mu ce wannan farin ciki ne gare mu da muka ji sojojinmu namu sun yi wannan nasara. Muna musu matuƙa godiya.
Sai dai Malam Ahmadu Haruna Mega ya zaburar da ɓangarorin al'umma kan muhimmancin ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe domin kawo ƙarshen matsalar tsaron yankin.
Akwai abubuwa da yawa in ana yi su, wallahi kullum nasara ne za a samu. Kaga mutanen gari suna da labaru, sun san inda wannan mutane na bannan nan inda suke labewa, sun sani. Amma matsala shine ko an gaya ma FDS, wani bi ba su ɗauka wannan magana na civil. Ba ce ba in an ba ku labari a ido rufe ku ta yi ka aikata, a'a, ku yi lissahi. Kuma muna kira ga 'yan uwanmu population, mutane na garuruwa, su ba soje, su ba FDS hannu, a yi aiki tare don wannan kokowa ba na gwamnati kadai ba ne, ba na soja kadai ne. Kowa da kowa yana iya ya kawo abin da ya iya ya kawo. Civil an san ba su da komi a hannu, amma suna iya su ba da labari, labari cikakke wanda ba karya ba ne, wanda za in soja ya bi su, Allah zai ba su nasara. Population din sun san inda wannan mutane 'yan ta'adda, sun san inda suke labewa, sun san hanyoyi da suke bi, sun san kuma lokacin da suke zuwa gari. Hey, sun san su ma.
Wannan nasara dai yana zama tamkar wani zakaran gwajin dafin sojoji a baya-bayan nan tun bayan ɗarewar wannan gwamnatin mulkin soja kan karagar mulkin Nijar.